Kuma kun ga yadda Allah ya tsare su. Mutane ne suka tsaya don ibada, ta'ifina wal akifina wal ruk'is sujud. Abinda ake a Makka kenan, daga dawafi sai itikafin, wato akifina masu zama cikin harami kamar itikafi suke, wa ruk'is sujud sai kuma sallah. An aje garin ne musamman don ibada Allah. Sai kuma Allah ya sauƙaƙe musu abin da mutanen waje ke nema, ya sauƙaƙe musu nama da kayan itace da duk ni'imar duniya. In ka je Maka za ka same ta. In kana son Samsung sabo da zafin shi ma cikin kwali, ka je Maka za ka same shi. Komai ana kawo mata, yujba ilayhi kulli shay. Shine arziki. Ka zaɓa mangoro ka samu, plantain ka samu, duk wani fakiha ka sani, shine jin daɗin. Kana son shinkafan Thailand ka samu, shinkafan basmati yar ina Brazil ka samu. Komai kake so ka ci yadda kake so, shine jin daɗi. Amma tare ka da wata wannan shinkafa sai duwatsu ciki. No, ina son gaya muku, wahala ce kawai, wahalar banza. Ana son kuɗi don a ji daɗi ne, ba ana wahala ba ne don a tara kuɗi a yanka kallon su. Ko ba haka ba? Wato mutumin da ya iya shi ne wanda zai kawo daɗin. Komai ka duba gashi nan badda, masha Allah. Halan ka daɗe baka ci shinkafa ba. Wai kulle bodan nan sai ka ji wani ya ce a kulle boda. Kullewa na me? Inda kulle boda na da amfani, Allah ba zai ce a kawo kaya Makka ba. Warzuqhum min ath-thamarat. Shine arziki. Gari da gaira zar ba a shuka, amma nama gashi nan, naman raƙumma, naman Makka kenan. An yi ta ne don a sauƙaƙe, saboda ka shigo da kaya shine arziki. Sannan kuma ba su wani abu ba, kamar da ake maganan kulle boda. Nijar sun kulle, ya cuce su. Togo sun kulle, ya cuce su. In bai cuci Nijar da Togo ba, ya za a iya cuci Najeriya da muka fi su arziki? Ya zai cuce mu? To mutane ne dai sun haɗu, mutane sun haɗu da ba su san tausayi ba na ɗan adam, ba san tausayi ɗan adam ba, kuma duk kira da kai ba za su ji ba. Allah shirya da mu.